Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
Yanzu muna cikin shekara, ƙarshen shekara na 2021, kuma cikin ikon Allah shekarar nan ta zo ƙarshe. Kana cikin jagororin da suke yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Musamman shekarar nan ma ka kwashi fafutukan gaba ɗaya kana yaƙi da wannan cin hanci da rashawa da matsalar tsaro da ya addabi musamman yankin Arewa. Shin haƙonka ya cimma ruwa a wannan yaƙi da kake da cin hanci da rashawa a wannan shekara da take da ƙarewa?
Alhamdulillah. Abin da aka shekara fiye da 30 ana yi na ɓanna da lalacewar tarbiyya da cin amana, bai yiwuwa ka kawar da shi cikin shekara guda. Amma dai ala kulli halin an ankarar da mutane, an tada mutane daga bacci, an jawo hankulansu. Kuma tabbas abin nan da aka yi ya taka rawa, yana taka rawa, kuma zai ci gaba da taka rawa wajen yadda ake gudanar da mulki da sarrafa dukiyoyin mutane, insha Allahu, a nan gaba. Ai kamar ka dasa ko kuma ka je kai shuka ne a gona. Akwai matakai da yawa kafin ka je girbi. Wannan shine mataki na farko ko kuma mataki na biyu ko mataki na uku. Akan wa'annan matakan, insha Allah za a yi ta ɗorawa, a yi ta ɗorawa, a yi ta ɗorawa har a samu galaba da rinjaye da nasara da sa'a a wayan ma mutane da kawunansu. Don taɓargazar da ake a Najeriya, inda kan mutane ya waye kamar wasu ƙasashen duniya, ko kusan wannan abin ba za a yi mana ba. Amma saboda an san mutanenmu suna cike da jahilci 'yan Najeriya, an riga an cusa musu ƙibla ta addini, yadda ɗan addininka in ya taɓargaza, ya sata, ya cuta, ya ha'inci, ya sama da faɗi, sai ka kare shi saboda addininka. Kai ka ce addininka ya koya maka wannan miyagun ɗabi'un ne, bayan addininka yana faɗa da wannan miyagun ɗabi'un ne. Haka muke, haka muke musulmanmu, haka muke kiristocinmu. 'Yan siyasa sun samu nasara, sun samu sa'a, sun farraƙa mu tsakankanin addininmu. Shi yasa suka samu nasarar nan. Amma muna fatan insha Allah da wannan wayewar da ake yi, za mu fahimci cewa da Kirista da Musulmi masu cutar mu mutane ɗaya ne. Musulmi ne ke cutar mu da Kiristoci. Masu ha'intar mu musulmi ne da Kiristoci. Masu zaluntar mu musulmi ne da Kiristoci. Kuma kasuwa ɗaya muke zuwa, gonaki ɗaya muke zuwa, hanyoyi ɗaya muke zuwa na hanyoyin motoci da na jirgin ƙasa, na ruwa da na sama. Ruwan sama idan an yi, ba inda Allah ya ce ga ruwan sama na musulmi ko na Kirista. Haka rana idan an yi, ba inda aka ce ga ranar musulmi ko ga ranar Kirista. In an yi sanyi, ba a ce wannan sanyin musulmi zai shafa ko Kirista zai shafa. Duk wani yanayi da Allah ya yawo ne saboda musulmi da Kirista. Amma miyagun 'yan siyasar Najeriya tsawon lokaci, ba tun yanzu ba, suka riƙa amfani da addini suna farraƙa mu, su kawar da hankulan mu bisa ga taɓargaza da cuta da saɓa alƙawari da ƙarya da suke mutane. Muna fatan Allah ya sa shekarar da za mu shiga mai zuwa sabuwa shekara ce ta wayar da kawunan mutane, fahimtar da mutane, ankarar da mutane haɗarin da suke ciki matuƙar suka riƙa biye ma bambanci na addini wajen zaɓar shugabanni. Matuƙar suka ci gaba da ansar ko shinkafa ko siga ko madara ko goro ko gyaɗa ko garin rogo ko garin whatever wai don su yi ƙuri'a. Matuƙar suka tsaya kawai sun yadda su yi Allah ya isa akan zaluncin da ake musu, ba su ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka kafin Allah ya isa ba.
Ka yi magana, ka kawo maganan musamman addini. Bari mu taɓa batun malaman addini. Wasu 'yan Najeriya sun daɗe suna ta kiraye-kiraye, musamman a wannan zango na ƙarshen, cewa me yasa malamai suke gum, ba su fito sun yi Allah wadai da gwamnatin nan ko wani abu ba. Wasu daga cikin manyan malaman sun fito sun ce a'a, bai kamata a gaya ma gwamnati gaskiya a mumbari ba, amma za su ga abin da za su duba. Daga baya wata ƙungiya ta fitar cewa ai alƙunut. Wasu malaman suka yi, wasu kuma suka rabu.
To mu dawo ga cewa malamai sun ce, wasu malamai sun ce ba daidai ba ne a ma shugabanni a gyara a kan mumbari. To ai sun yi amai sun lashe. Wa'annan malaman su ne suka hau mumbari suka yi wata ƙungiyar siyasar Najeriya campaign, har suka riƙa kafirta mutane cewa duk wanda bai jefa ma wannan jam'iyyar ƙuri'a ba Ya kafirta. Muna so a gaya mana karatu ka wannan karatun da tukka da warwara. Sannan mu mun san cewa duk wani matsayin shugaba a Najeriya bai kai matsayin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama ba. Hadisai ga sunan da yawa bila adadin inda aka yi ma sahabbai gyara a bainar jama'a a cikin mutane. Misali ɗaya, a wani taro na bainar jama'a, Sayyidina Umar, akwai mata a cikin taron nan, ya yanke musu sadaki. Wata daga cikin matan nan ta ce, ya khalifan manzo sallallahu alaihi, har annabin tsira ya mutu ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala bai yanke mana sadaki ba, kai ina ka samu dogaran yanke mana sadaki? Ya ce yarinya ta yi gaskiya, Umar ya yi kuskure. Wannan shine kawai ɗaya daga cikin, akwai misalai sun kai 100 na inda aka yi ma shugabanni gyara a cikin bayan jama'a. Akwai gyaran da in baka yi shi a inda ya kamata ka yi shi ba a lokacin da ake ɓannan nan, idan ya tafi shiga cikin mutane, har abada waɗanda suka ji nesa za su ci da zama akan wannan ɓarnar da aka yi, akan wannan fatawa da ba daidai ba. Waɗanda suka ce kuma a yi alƙunutu, ai alƙunutun farko shine ka gyara kuskuren da kai da ka ɗauki wani matsayi na Allah ka baiwa mutum, shine alƙunutun da ya kamata ka fara yi. Istighfari ya kamata su ce a yi wa alƙunutu ba. In aka yi istighfari, aka yi, aka yi, aka yi, to aka dawo sai a alƙunutu. In ko aka yi wasa aka yi alƙunutu ba istighfari, sai ta dawo mana. Na uku, sai malaman da ke cewa kar a yi menene?
Wasu sun ce ba za su yi.
Wasu kuma sun ce ba za su yi ba.
Ba za a yi alƙunutu, ba za su yi alƙunutu.
Ba za a yi alƙunutu ba, su ma sun yi daidai. Ala kullu halin dai, malaman da kaji sun yi shiru ɗin nan ba duka ba. Akwai tsiraran malamai wa'anda suka gane kurakuran da suka yi da na wajen tsarkake wasu mutane, na wajen yi ma jam'iyyoyin adawa da kuma jam'iyya mai ci masu kowane a masu kamfen, sun dawo daga rakiyan nan, sun barranta, sun tuba, suna istighfari, kuma sun dawo sun gaya mutane mun yi akan kuskure, mu gyara. Amma akwai malaman da har yanzu sun ƙeƙashe, idanuwansu sun bushe, sun ce su suna nan akan bakansu, abin da suka yi daidai ne, kuma har ma sun shige ma gwamnati, kuma sun shige ma 'yan adawa. Wa'annan malaman sun ɗanɗana miya ne mai gishiri wadda babu a gidansu da. Sun ɗanɗana miya mai magi da kaza da kahi zabo wanda babu ita a gidajensu a da. Sun ɗanɗana manya-manyan motoci jeep jeep bullet proof wanda babu su tare a wurin da. Sun ɗanɗana hasafin gwamnati, hada waɗanda aka ba kuɗin tsaro, kuɗin makaman tsaro, sun ɗanɗana, sun ji daɗi, sun amfana, sun yalwata, sun yi arziki, sun yi aure-aure, sun gina gidaje, sun je ƙasashen waje hutu da yawo, sun kai 'ya'yansu ƙasashen waje karatu. Lalle wannan shine musabbabin da ya sa ba sa ganin beken gwamnati. Amma dai insha Allah a kwana a tashi, wurin ya zo, an iso wurin. Idan sun isa, ga zaɓen 2023 nan, don girman Allah su hau mumbari in sun isa su yi wata jam'iyya kamfen muji. Su hau mumbari in sun isa su tsarkake wasu 'yan takara, musamman waɗanda suke ci yanzu kuma suke so su dawo yanzu. Idan sun isa su hau mumbari su kafirta mutanen da ba su jam'iyyar da suke so bai ba. A lokaci ne.
Kashi nawa kake ganin malamai sun ba da contribution na gurɓatawan gwamnatin nan a cikin
To, akwai abin da ke ce musu sikeli, dukkansu sun bayar, amma sikeli 7 cikin 10 su ne suka yi mana wannan ɓannar. Kuma har yanzu su ne kishi 7 ɗin nan waɗanda suka durmiya a cikin gwamnati, suka yi alkausara a cikin gwamnati, suka yi nutsu a cikin gwamnati. Ba ka iya bambanta su tsakanin whether malamai ne ko malaman gwamnati ne ko kuma ma 'yan siyasa ne. Ba ka iya bambanta su daga suturunsu, daga motocinsu, daga gidajensu, daga alatunsu. Zamanin Sayyidina Umar, wallahi kowa ya san rigunan shi guda nawa. Riguna biyu gare shi aka san su da su. Wata rana ya zo taro, sai aka kai shi da sabuwar riga ta uku. Ya yi magana, ya magana, suka ce wallahi ba za mu maka da'a ba.
Sai ka ga mana ina ka samu wannan rigar ta uku. Sai ya ce ma ɗansa Abdullah, tashi kai masa bayani. Abdullahi bin Umar ya ce masu, ganimar da aka bayar yaƙin da aka dawo, yadin da aka bani bai isa ta riga, yadin da aka ba babana bai isa shi riga, kuma ya fi ni buƙata, shi na ɗauki yadi na na bashi da nashi haɗa wannan rigar. Shi ne wanda ya wannan raddi ya ce mashi, yanzu zan yi maka da'a, za mu bi ka. Bi ma'ana, ba a samun sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ya kamata malaman nan su koyi da shi, ku su koyi da su, ba a samun su suna ƙiba, suna salƙi, suna kyawo a lokacin da talakawa ke rama kamar yanzu. Ba a samun su da akwatuna, akwatuna, akwatuna na manya-manyan kaya na alfarma, ba a cika sa ba, amma dai ba a lokacin da mutane ke samun ƙaranci na kayan sawa ba. Ba a samun su da tukunyar gidansu kullum akan wuta take dafa abinci a lokacin da aka san talakawa suke cikin yunwa. Ba a samu su da 'yan sanda da motoci waɗanda bular bai hudawa suna yawo da su a lokacin da ake ma talakawa kisa na kiyashi. Wannan shine gaskiya al'amari. Kishi 70% su suka kama a cikin wannan matsala, kuma wai su suke so a ci gaba da zama cikin wannan matsala saboda kalamansu sun nuna haka.
Cikin shekara 2021 nan an tsare ka akan faɗin gaskiya. Shin ka yi da na sanin zuwa wannan wuri?
A'a. Ai Alkur'ani cewa ta ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, har zuwa ƙarshen aya. Idan Allah ya maka ni'ima, kowace iri ce, ko ta ilimi, ko ta hikima, ko ta basira, ko ta lafiya, ko ta dukiya, kowace irin nau'in ni'ima, Allah sai ya tambaye ka cewa ya kai amfani da ni'iman nan wajen yin jihadi, wajen tabbatar da addinin Allah a doron ƙasa da sunnan manzo sallallahu alaihi a doron ƙasa. Umarnin Allah kenan. Ni ina ganin in aka ce na yi dama na sani, ai an zalunce ni. Ni abin da nake yi, ina yi ne don umarni ga bin wannan ayar, don in samu lema ƙarƙashin wannan ayar, don in samu kuɓuta ƙarƙashin wannan ayar, don in samu rahama Allah ƙarƙashin wannan ayar. Shi yasa nake abin da nake yi, ina amfani da iya ilimin da Allah ya bani, da basirar da ya bani, da hikimar da ya bani, da dukiyar da ya bani, da sauran ni'imomi na bayyana da ɓoye da ya bani, da lafiya da ya bani. In ka kalli 'yan shekaru masu shekaru irin nawa, wani ko tafiya bai yi, amma ga nan sai in tafi daga nan zuwa Lagos ƙasa in ana tafiya wallahi.
Amma.